Idan ka zama mai yawan surutu a relationship tsakaninka da yarinya, ka zama kai komai, kai zama mai yawan surutu. Na sha gaya muku cewa mata ba sa son mutum mai yawan surutu. Da zaran ka zama mai yawan surutu, ka zama mace a soyayya, ita ta koma namiji idan ba ta yawan surutu. Namiji ba a san shi da yawan surutu ba, an san shi da magana kaɗan sai ya shiru. Duk lokacin da ya zama na cewa a hira kuke, ba ka bari ma ta yi magana, kullum magana, magana, wala za ka ishe ta. Mace tana saurin gimsan mutum mai yawan magana. In fact, idan kana yawan magana, tana kallon ka mutum boring, mashirmaci. Za ta ringa kallon ka yaro kamar ƙaninta ma za ta ringa kallon ka. Ka zama akwai lokacin da ya kamata ka yi magana, akwai lokacin da ya kamata ka yi shiru, akwai lokacin da ya kamata ka saurare ta idan tana magana, akwai kuma lokacin da ka batta tana magana. Na sha gaya muku cewa mace, mata sun fi namiji magana, amma sai ka san yaren da za ka yi magana da mace. Akwai shi a littafi na, yadda ake hira da mace. In ka fahimci yaren da za ka yi hira da mace ne, za ka gane cewa akwai hira. Na sha gaya muku cewa akwai hirar da mace ta fi so. Mace ta fi son hirar farin ciki, baƙin ciki, labarin tausayi. Shi yasa suke kallon films. Mata suna karanta novels ba don komai ba, akwai labarin farin ciki, baƙin ciki, labarin tausayi. Ka gane? Idan ka iya ba da labari irin wayannan labarin kamar yadda na gaya maka, to ita mace, ni in tambaye ki mana, tsakanin mama da babanki, wa yake fi kusa da shi? Za ta ce maka ta fi kusa da mamanta. Me yasa yake fi kusa da mamanki? Za ta ce mamana idan ta je anguwa tana siyo min kyaututtuka, kuma tana bani time muna hira da ita kamar kar ki damu, zan nuna miki wannan. A cikin ya kamata ka fahimci yadda ake hira da mace. Wani abu ne wanda ya taɓa ɓata miki rai a rayuwanki wanda ya sa ki hawaye? Labarin tausayi ne. Sai ka san yadda za ka sa, kana tambayanta, kana shiru, kana sauraron ta, za ta gane cewa wannan kullum tana so ta yi hira da kai. Za ta yi missing ɗinka, tana tunanin ka ran da baka zo ba. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.